Makauniya mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me yanzu zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zalla yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta Ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta Ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗan garwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗan garwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumati, bada umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan ɗari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki bada kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta Ƙas yana nan fitowa.
Allah taimake bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Zangina, yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe, sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana, in kun kira ta sallar, in ta zo sai ku ga wasu waye za su ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an ɗaure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, to ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika ban ni da ɗan uwan naki, ko me za mu ci?
Dalla me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da galmi bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan, ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan.
Za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin 'yata.
Dan garwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujewa.
Bikin 'yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Allah baki haƙuri, ka riƙe ni, ka riƙe ni, ka riƙe ni. Ya haƙuri.
Bikin 'yata da yake an ce maganin biri karen maguzawa, sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh. Na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin 'yata daga kamfanin Kabuwa Film Productions. Jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tage, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin 'yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba. Mutane kaga mai tireda sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na 'yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin 'yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me ya kai ka? Karambani.
Bikin 'yata burin duk wani uba shine 'yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da 'yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya ka zauna.
Bikin 'yata labari Abdullah Muhammad. Shiryawa Abdullah Mahakurci. Ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Sauran fushi, sauran fushi.
To Lami, wannan ai laifin ki ne. Wallahi tallahi wannan laifin ki ne. Duk abin da ya faru akan wannan abin da Halima take mutane a cikin gidan laifin ki ne. Daga yau na kafa doka a cikin gidan nan, kar ta ƙara fita ko nan harabar gidan nan. Daga nan falo sai ɗaki, sai kuma ban ɗaki tana buƙata. Wannan shine abin da ke so in gaya miki, sai ki kiyaye.
Na ji, insha Allah kuma zan kiyaye. Sai dai idan na ga abin ya gagare ni zan yi saurin sanar da kai.
A'a. Ke kin ji abin da na gaya miki ko?
Abba na ji. Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne Abba. Sanda nake masa ne ya jawo.
A'a. A'a.
Amma insha Allah zan kiyaye.
Ki ne ce maza.
Haka take ta faɗa.
Muna ke magana so? Muna za ki zo ki gaya mana ki mana magana so a nan gurin saboda ki ba ki da hankali? To wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni ina gaya miki. In ba haka ba gaba ɗayan ku zan tashi hankalinku a cikin gidan nan wallahi. Rai zai ɓaci a cikin gidan ina gaya miki. Ku kiyaye da abin da na faɗa Lami. Kada ƙarfi irin wannan mutunci a cikin gidan nan.
To, ni dai ba yadda na iya. Tuntuna haka nake ta fama da ita, da an mata magana ta ce ita ba bayin kanta ba ne, son sa ne mata yawa. Da tun farko ma ta ji abin da nake gaya mata da baka san ma abin da ake ciki ba. Gani ne abin yana nema ya ture buzu naɗi, na ce to gara in sanar da kai.
Lami, duk wanke-wanken da ake a cikin gidan nan gaba ɗaya a tattara a fasa a bari ita ta dinga yi. Duk share-sharen da ake a cikin gidan ita za ta dinga yi. Wannan doka ce da na kafa ta kuma na so a tsaya a kanta ya aiki. Idan ba haka ba za ga ɓaci da ina gaya muku ba. Gaba ɗaya ku zai ɓaci ina gaya muku. Karɓo yan nan. In sake jin wani abu makamancin wannan kuma ya faru cikin gidan nan.
Ba za ka ji ba insha Allah. Allah kiyaye.
Sauran fushi tushen yin da na sani.
Tashi ki shiga ciki.
Akasi da ya zo sanarwa ke ba a fishi.
Na ce ki tashi ki shiga.
Saurin fushi ya sanya idanu suna waye.
Mutum ba ki tashi da magana sai kuka.
Sauran fushi, sauran fushi, sauran fushi. Saurin fushi ya sa na yi da na sani. Tabbas idan ba ke ba ni yin murmushi.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Kai ne ka ja sai da na ce ka bar yin fushi. Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi idan ya shigo ba a sauran fushi.
A zuciyar nake na yi zaton mafarki nake. San ba nutsuwa kar da ce hauka nake. San bar rayuwa kin san in har ba bike. Yau gashi kin mini nesa sila ta saurin fushi.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi idan ya shigo ba a saurin fushi. Bambance haske da duhu sai da idan gani. Mai saurin fushi bai gaza yin da na sani. Ka yanke ƙauna har so zuci ta yi razani.
Saka ni cikin mari na zana danga so cikin dadashi.
Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi idan ya shigo ba a saurin fushi. Fahimta akan ce fuska kai ne sila. Rashin haƙuri na kai samu a matsala. Ba hanya ta gyara ko za a biɗo dala. Darasi akan ka wasu su daina saurin fushi. Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi idan ya shigo ba a saurin fushi.
Saurin fushi ya sa ni da na sani. Tabbas idan ba ke ba ni yin murmushi.
Saurin fushi tushen yin da na sani. Kai ne ka ja sai da na ce ka bar yin fushi. Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi idan ya shigo ba a saurin fushi.
Ahmad,
No.
haba da Allah. Yaya za a yi ka zo ka zauna, ka jefa kanka a cikin wani mawuyacin hali, ka jefa kanka a cikin tashin hankali? Haba Ahmad, dubi fa duk yanda ka zama. Ka tuna fa, kuma kar ka manta cewa kai fa musulmi ne. Saboda haka ya zame maka wajibi ka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Amma bai kamata ka zo ka zauna haka ko da ka kasa yin komai, ka kasa ka taɓa su.
Akko ni ne yadda da kaddara. Tunda na yadda da kaddara cewa Halima ta bi gidan nan kuma na zauna. Ni ne na yadda da kaddara. Halima mutum ne kirki ce. Tana da hankali. Tana da nutsuwa. Tana da biyayya. Sannan duk abin da na sata shi za ta yi. Gashi yanzu Allah ya raba ni da ita. Idan na ce zan baka labarin kowace ce Halima, za mu kwana a nan gurin ban gama baka labarin ta ba.
Salam. Bismillah. Ga ruwa na kawo maka. Fara sha kafin girkin da nake maka yanzu.
Sai ki fara sha kafin in sha, ban sani ba ko kin mun barbaɗe.
A'a, ba da Allah.
Domin da kin barbaɗe da abin da ke sani wallahi ki ga ina tai ba cikin hankali na ba.
To ai idan ka ga mutum yana barbaɗe to ba a san sa. Amma kai da kake so ake son ka, ina amfanin barbaɗe? Ai kawai natural.
Ko? Haka ne. Ni abin da nake son tambaye ki ma. Wai yanzu idan Allah ya ba mu haihuwa, idan namiji ne wani suna za a sa masa? Idan kuma mace ce wani suna za a sa mata?
Ai ka sa na ji kunya. Ai to unguwar zo ba za ta yi haƙuri ta bari ita sai an haihu tukunna. Ni da yanzu babu komai, ina wani magana abin da za a sa ko wani. Ka bari tukun sai an yi in samu cikin.
Kin ga. Tun da fa na tambaye ki sai kin gaya mun, kawai ni ki gaya mun. Dan so nake in ji yanzu.
To shikenan. Yanzu dai idan Allah ya kawo ku, idan muka samu ƴa mace ina sa a sa mata Fatima, amma za mu riƙa kiranta Sayyida. Idan kuma namiji ne kai me kake son a sa masa?
Eh, idan namiji ne zan so a sa masa Ahmad. Kin ga ya zama Ahmad Ahmad kenan. Kin ga kin zama maman Ahmad.
Kai ma kuma ka zama abban Sayyida ba? Allah ya nuna mana.
Amin amin. So daga yanzu kin zama maman Ahmad, dan ni abin da zan riƙa ce min kenan yanzu.
Eh, da ban ina so in maka wata magana. Don Allah abban Sayyida, idan na maka laifi ina son ka gaya min sai na baka haƙuri. Idan kuma na faranta maka ka ji daɗi sai ka gaya min saboda in ƙara. Ba na son a ce ina maka abu ba tare da na sani.
Gaskiya ne Mama Ahmad. Na miki alƙawari insha Allah duk abin da na ga kin yi ba daidai ba zan gaya miki. Sannan duk abin da kuma kike daidai zan ƙara miki ƙwarin gwiwa domin gaba ki wanda ya fi wannan.
Kin gane? Na miki wannan alƙawarin Allah ya.
To shi kenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
A'a. Ya nan ga baka sha ba har yanzu, ga baka yarda ba ne.
Oh, sorry. Da tashi ki je ka abincin mai ƙone, maza ki je ki duba mana.
Ha ba, me yasa kake min haka? Ai yanzu ba zai ƙone ai ba sai.
Yanzu kin dame ni shi lokacin da ya ƙone kin sani ne?
Ina daga nan na yi timing ne ka in koma ya zama normal.
Ko? Ke perfect ce?
Almost.
Allah.
Tsare kuwa.
To ko da ki to shikenan. Eh? Zan jarraba yau ga.
To shi kenan.
Eh, zan duba gani tabbatar. Ko? Perfect.
Abin sayyada. Abin sayyada.
Wasu ne zan gaya miki dan Allah da Allah ki daina tashi na haka.
Ni fa tsakani da Allah ban ga abin fushi a nan ba. Daman na kai maka ruwa toilet ne ka yi wanka, na ga kana bacci, shi na zo in tashe ka kar ya huce.
To ki bari ma ko ruwan ya huce ai zan je in wanka da shi hakan. Jikina ne fa ba jikinki ba.
Me yasa kake min haka dan Allah dan Annabi? Ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ni wani lokacin wallahi idan kana min abu sai in ga kamar ba kai ba. Saboda kai da kanka kake gaya min cewar kana roƙon Allah Allah ya kiyaye shi a tsakanin. Ba ka son ka ga abin da zai kawo mana matsala. Kuma sai gashi yanzu na ga kai da kanka kake buɗe mishi ɗan ƙofa ya shiga tsakanina da kai.
To shikenan. Zan daina shikenan.
Ba matsala. Dama abin da nake so in ji kenan. Allah ya kiyaye.
Zan je in wanka.
A'a. Abban Sayyada. Lafiya ka shigo ranka a ɓace ko sallama ba kai ba? Kar fa ka manta an umarce mu cewa duk inda za mu shiga mu zama masu yin sallama. Amma kai ka shigo ka zauna ba magana? Ka zo ka haɗa rai?
Raina ne a ɓaci.
Me ya same ka?
Hajiya ce ta ɓata min rai.
Hajiya ta ɓata maka rai. Abban Sayyada, yanzu saboda Hajiya ta ɓata maka rai shine zaka shigo cikin gida ko sallama ba ka yi ba ka ɓata rai? Ba mahaifiyarka bace ba? Wallahi mahaifiya ta wuce wasa. Abin da kake ya kamata ka duba ka gyara, ka yi tunani hakan bai dace ba wallahi.
To kin san abin da ta gaya min ne?
So fucking what? Ba mahaifiyarka bace ba? Ka ga mahaifiyarka ce fa, ita ta haife ka, ta rene ka, ta shayar da kai. In kai kashi ta goge, ka yi fitsari, daddare ka riƙa kuka ka hana ta bacci, ba abin da ba ta maka. Sannan yanzu dan ta maka ba shine zaka shigo kana ɓata rai ka ce mahaifiyarka ce kaza kaza. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi gurin da ka je ka bata haƙuri, ka gaya mata cewa ka yi kuskure ba da son ranka ba ne ba. Idan kana son rayuwarka ta tafi a daidai kenan baka samu matsala ba. Haba.
Maman Ahmad, gaskiya kina so na kina ƙaunata sosai. Shi sa duk in kika ga zan kauce hanya, kina ƙoƙarin dawo da ni akan hanya madaidaiciya. Insha Allah zan je in same ta in ba ta haƙuri. Ni ma wani lokacin sai na aikata abin sai kuma in zo ina da na sani. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Na gode. Kuma insha Allah zan je in ba ta haƙuri.
To Allah ya baka iko. Abban Sayyada, idan ban gaya maka ba wa zan faɗa maka gaskiya? Ai dole in faɗa maka tunda muna tare. Kuma dan Allah dan Annabi ka kiyaye. Ni fa ina gaya maka ba na son wannan sauran fushin da kake amma ka ƙi. Ina tsoron ranar da zaka zo ka yi abin da zaka yi da ka sani. Ba na fatan Allah ya nuna mana wannan ranar, amma dan Allah dan Annabi ka kiyaye. Wannan fushin yayi yawa.
Wallahi Maman Ahmad, ban san me yasa nake da irin wannan saurin fushin ba. Kaina abin yana ɗaure min kai.
Allah ya yi min wannan masifa.
Amin, kana buƙatar addu'a.
Wanda ya rasa wannan ya za a bi zai kuka ba. Idan Halima bata dawo gare ni ba, wallahi zan iya mutuwa. Don ban san halin da zan ci kaina a ciki ba.
Ai Ahmad, duk kai ne da baka ɗaukan shawara. Duk da ka ɗauki irin shawarar da nake baka, da baka faɗa irin wannan al'amari ba. Ka san fa ba yadda za a yi ka aure ta.
Sauran fushi, sauran fushi,
In Allah ka daina gaya min irin wannan magana.
sauran fushi.
Saboda idan kana gaya min wannan magana jin ke kawai kana tsanata da Halima. Ni da in ga auren Halima, bari Allah ya ɗauki raina kafin wannan ranar.
To idan dai kuwa haka ne, sai dai fa ka haƙura da ita. Domin tabbas ka sani cewar babu fa aure a tsakanin da kai da ita a yanzu. Matuƙar ba wani mijin ta sake aura suka rabu ba.
Idan ko ban samu Halima ba, wallahi ba zan taɓa yin aure in aure wata ba.
Shikenan, ni zan koma sai wajen gobe na dawo ko?
Kai ma na gaya maka, na ce maka idan kana da su malamai wanda za a iya kai wannan matsalan, a je a gaya musu ko akwai wani hadisi da za su iya kawowa wanda zai gyara wannan auren, sai a mai da auren da Halima. Kaki.
Shikenan, zan je ne ta bincikawa har na samu malamin da zai iya kawo wannan hadisin da kake nema.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fushi. Sauran fushi ya sanya idanu suna waye.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sauran fushi.
Rahama.
Na'am, na yi.
Lafiya lafiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Yawwa.
Zauna mana.
Sannin ki. Wallahi ba ki da kirki ko kaɗan. Kwata ba a samun wayar ki. Yanzu ma ni ba da ki na zo ba saboda Hajiya ne, saboda na kwana biyu ban ganta ba.
Rahama kenan, ai kina da ƙoƙarin zumunci. Allah dai ibada ladan zumunci.
Amin mama.
Allah ya bakku tare. Ya ja da ranmu gaba ɗaya. Kun san abin da za a yi? Ni bari in shiga ciki. Ba ku hira ku ko?
Ai kafin na tafi zan miki sallama insha Allah.
A'a, in kin tashi kawai ki tafi ki saboda ɗan kwanciya zan yi.
Okay, to shi
A gaida gida. A gaida mutan gidan.
To shi kenan.
Yawwa.
Sauran fushi, sauran fushi, sauran fushi.
Allah ya baki da kirki. Gaba ɗaya hankali na a tashe yake da na samu wannan labarin. Me yasa Ahmad yake wannan yanke hukuncin ba tare da lissafi ba? Wannan ai ɗanyen aiki ne.
Ki dai bari, ni ma wallahi abin kamar a mafarki. Kin ga wallahi ina cikin tashin hankali. Ban san ina zan ga Ahmad ba. Ki ko na rasa ma ina zan ba in ma ji muryan Ahmad, abin ya gagara.
To me yasa ba za ki kira shi a waya ba?
Eh? In kira Ahmad? Da kika zo ba ki ga aiki nike ba? To wallahi tallahi aikin gidan nan gaba ɗaya ni nake yi saboda kawai na ce ina son Ahmad, shi yasa suke min haka.
To yanzu kin san me za a yi? Ki kawo lambar sai ki sa a waya na, in ya so sai ki kira shi ki ji muryarsa.
Eh, ba zan rasa lambar shi ba. Amma abin da zaki min don Allah ƙawata shi ne, me zai hana ki ɗan siyo waya don Allah da Annabi, sai ki je ki yi rijistarin wayan ki saka min. Sai na sai ki kawo min, in ya so ma riƙa waya da shi a ɓoye ba tare da su Hajiya sun sani ba.
To amma kina ganin ba matsala?
Kin ga duk abin da nake yi a kan idonsu ne, sun sa min ido ba dama in yi motsi. Amma dai kin ga wannan idan kika kawo min ko a ɓoye na riƙa wayan nan.
Gaskiya ƙawata kina cikin wani hali. Dole a tausaya miki. Amma duk wannan ba mai damuwa ba ne, idan na fita yanzu zan siya miki waya in siya miki layi. Zan dawo sai in kawo miki. Amma kuke taka tsantsan. Ba za ta je mu ba. Kin ga bari zan kama hanya in tafi tun kafin dare ya yi. Zan ƙoƙari in ga na ƙara dawowa na kawo miki saƙon ki. Na gode ƙawata, ki ƙara kiyayewa, take care. Ki taimaka min. Sai an jima.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fushi. Sauran fushi ya sanya idanu suna waye.
Assalamu alaikum.
Sauran fushi.
Me yake faruwa? Ai kamar baka da lafiya.
Wallahi ba na jin daɗin jikina ne sosai. Har kin zo?
Ga abinci na kawo maka. A'a. Wai abincin da nake kawo maka baka ci? Gashi na kawo wani, wannan kuma har ya lalace baka ci ba?
Na ɗan fita na samu fura na sha ne, shi sake ga wacce abincin. Amma zan ci in Allah ya yarda.
Ya za ka ci abincin da ya lalace? Wannan ai sai dai a zuba.
Kin ga, ki bar shi a haka, zan ci.
A'a, ga sabo na kawo maka.
Ya Hajiya take, tana lafiya ko?
Hajiya tana nan lafiya, ta ce a gaishe ka. Wato yanzu yaya kwata-kwata baka son wani zance in ba na Anta Halima ba. Gashi kuma Anta Halima ta yi maka nisa.
Bari. Insha Allah an kusa mai da auren mu ni da Halima. Ta kusa dawowa gare ni in Allah ya yarda.
Shikenan, Allah ya yarda.
Amin. Za ki koma ne yanzu? Idan kin je ki ce ina gaishe da Hajiya, ni ma zan zo gidan in duba ta.
Za ta ji.
Yawa.
Hajiya, amma kamar ya Ahmad ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya.
To da na je zai kira sunana ma sai wai Halima? Na tambaye shi kuma ya ƙi ya gaya mu.
Kin ga abin da nake faɗa ko? Kin gani abin da nake faɗa masa ko? Shi yasa duk inda kake saurin fushi ba shi da amfani. Babu amfani saurin fushi nan da nan nan da nan. Kin gani yanzu zai je jawo kansa masifa, zai jefa kansa cikin mawuyacin hali wanda abin da zai zo ya jawo kansa larura.
Duk abincin fa da na kai mishi Hajiya, yanda na kai haka zan je in ajiye wani in ɗauki wani. Baya ci, ba wanka, ba komai. Haka yake zama a cikin gidan nan sai kuka.
Ahmed ɗin? To abin da za a yi, gare ya dawo gidan nan da zama. A rufe gidan nashi ko kuma a cikin BDI ɗaya, ko ya dawo nan ya zauna ko kuma a aura masa mata. Shine kawai abin da ya fi.
Ai kuwa da Hajiya kin san yaya ba zai taɓa yarda ya ƙara auren wata mata ba in dai ba an taɗi ba.
Ha, to ai ta masa nisa. Ai zancen Halima babu shi. Babu wani zancen Halima. Kamata ya kawai ma ya cire ransa ma daga cikin wani zancen Halima. Abin da ya kamata kenan a nema masa mace, ba komai, bari ya dawo gidan nan. Ni na san yadda zan yi masa.
Allah ya sa ya amince.
Zan nemo yarinyar da zai aura, kawai shine mafita.
To Allah sa ka shi ya fi alkhairi.
A shi ne alherin ma idan aka yi masa yayi auren. Shi ne ma alherin. Shi ne ma alherin. Haka kawai je kashe kanshi a banza a wofi.
Halima, wa har yanzu baki gama wannan goge-gogen ba, ki je ki dora mini abinci?
Eh, Umma, ai na riga na ɗora girkin, shi na ce na ɗan yi gyare-gyare kan na gama abincin ya nuna, tun da taliya ne ba wahala.
فدال رسول الله أمي وإكوتي وأمي وآبائي ونفسي ومالي.
Bari mu duba.
Na san ba kowa ba ne ya kira wannan wayar illa maman Ahmad. Dan Allah dan Annabi ki mun magana ko zuciyata ta yi sanyi.
Halima! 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 Ba magana nake miki ba ne? Ya sa kika yi maza maza kika wuce. Ba gaskiya wai awon hatsin miji a ɗaki. An karɓe wayar taki ma ba a tsira ba, shine kika ɗauki wayata kike kiran yaron nan.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Amma ai dama yana da lambar ki, wallahi ba ni na kira shi ba.
Ne ƙarya kenan ne miki.
A'a, ban ce ki yi ƙarya ba, dan Allah da Annabi ki haƙuri. Amma gaskiya na faɗa miki.
Wannan wani irin naci ne? Yaro ya sake ki saki uku amma kin kasa haƙura da shi. To ko haka za ki koma ki ci gaba da zama da shi? To shi kenan ki shirya kayan ki kama hanya ki koma tunda ba za ki yarda da abin da ake gaya miki ba. Ai baki ma fara kuka ba tukuna. Uba, ki dinga nacin abu guda ɗaya abin da ba zai yiwu ba?
Ahmed.
Na'am Hajiya.
Ka san dalilin da yasa na kira ka? Na kira ka ne akan magana kai aure. Zaman nan naka wannan tunani-tunanin da kake ya isa haka. Gara kai aure kila ka samu maslaha.
Aure kuma?
Iye?
To Hajiya, wa zan aura in ba Halima ba?
Au, zance Halima kake mun? Baka bar maganarta ba? Maza maza magana Halima ne ya fita daga bakinka. Ba na son ƙara jin san ba haka ba ranka zai ɓaci. Ka ji na gaya maka. Abin da nake so in gaya maka, ka je gidan Hajiya ta bawa. Ka je ka sami ‘yarta Nusaiba. Ku daidaita kanku ka zo a aura maka ita. Ba wai ina baka shawara ba ne. Umarni na baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya na kana hawaye?
Ba kuka nake ba Hajiya.
To.
Hawaye ne da yake zuwa da kansa.
To yayi. Shikenan, maza ka je, duk yadda kuka ka zo ka gaya min.
Zan je in Allah ya yarda Hajiya.
Eh.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fishi.
Haka kawai sai mu zauna mu dinga ganin ka? Ka zauna sai tunani kake duk ka lalace?
Saurin fushi ya sanya idanu suna waye.
Ba za ka yi aure ba? A'a, ba zai yiwu ba.
Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fishi. Saurin fushi ya sanya idanu
Ajiyar mata ce a gaishe ki.
A duk kuna nan lafiya?
suna waye.
Lafiya ƙalau.
Allah sarki ina ansawa.
Ta ce ma tana gaishe ki in ta samu lokaci za ta zo.
Masha Allah. To idan kin je ki ce ina nan ina jiran zuwanta.
Maman ta Halima ba ta nan?
Ai ku Halima tana ciki. Halima! Halima!
Na'am.
Ki zo ga Maryam ku gaisa.
Ai ta Halima. Ina wuni?
Na gajiya.
Ya Halima. Lafiya lau.
Gaskiya wannan ba ki da kirki. Ni yaushe rabon gida da sake a ido na. Ko waya babu.
A'a to ai gashi nan ta zo.
Ya su mama?
Tana nan lafiya ta ce a gaishe ki.
Gashi nan yau ta zo gaishe mu. To Maryam in kin koma ki gaida Hajiyar.
To za ta ji.
Kuma ta zo min da abin da ta ci ta rage.
To zan gaya mata.
Kin ji ko? Ki gaishe ta.
To za ta ji.
Mun gode ko?
Yau.
Yawwa.
Ya ne?
Lafiya ƙalau.
Ya Ahmad. Ina dai fatan yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Ba kya nan ina yaya zai samu kwanciyar hankali. Nan fa da na je gidan zai kira ni na kai mishi abinci da sunan ki ya dinga kira ni.
Duniya ke. Ahmad mai ƙaunata. Ahmad mai sona. Gashi yana tarairayar ta. Da sarki duniya.
Ina ma zan samu dama a ce in ga Ahmad ko in ji muryarsa a waya. Da na ji daɗi wallahi.
Ya ce ma in zo in kira ki ku gaisa. Amma ya Ahmad. Eh, na zo ga Anty Halima.
Kai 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 kai, ki fara. Au dama ki ce munafurci kika yi, munafurci ne ya kawo ki. Ba ta wayarta na ce miki, in kika kuskure kika daga wayar na sai ranki ya ɓaci. Na ce ki ba ta wayarta. Cap ijan, to wuce. Da haƙuri ta mutu sadakar nawa kika ban. Ina ruwan gwaisa? Gwai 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 ta zo ta haɗa mun wuta a cikin gida. Wai ke dan Allah me yake damun ki? A ce mutum ya sake ki saki uku ba za ki haƙura ki fidda shi daga cikin ranki ba? Wani irin nacin tsiya ne wannan? Kin ga ki kiyaye ni. An haɗuwa za ku yi ku mutu sai dai ku mutu. Kun riga kun kashe kanku. Yawwa. Zancen banza kenan sai da an magana sai hawayen ruwan idonki ya ƙare.
Saurin fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fushi. Saurin fushi ya sanya idanu suna waye.
Ahmad kenan. Gani a kusa da kai amma kana tunanin wata wanda ka san ba samuwa za ta yi a gare ka ba.
Wallahi da ba din ina gudun bacin ran mahaifiyata ba, sai na wawwanka miki mari wallahi. Ke ni ba barki ji ba fa a taɓa Halima a gabana fa. Duk wanda ya taɓa Halima a garin nan sai an ji mu da shi. Kar ki sake min irin wannan, bana so.
Allah ya baka haƙuri, ba zan sake ba. Amma dai yanzu an sa auren mu ya kusa ko?
Ke dawa?
Da kai.
A'a. Ke bari in baki shawara. Gara ma saurayin ki da yake zuwa wurin ki, ki je ki lallaba shi ku daidaita, ki kuje ku yi auren ku. Ni kin ganna nan babu wacce wadda zan aura wacce ba Halima ba. Yawwa, duk garin nan ba a isa a tusa min wata ba a ce sai na aure ta in ba Halima ba. Gara ma ki san wannan.
Haka ne, amma ni a yanzu babu wani da zuciya na yake so irin ka.
To ai kin yi kuskure. Kin yi kuskure saboda ni zuciyata kuma ba ki take so ba, ni Halima take so. Eh? Saboda me? Ni ba wata zan auren ba Halima ba.
Shikenan Ahmad, tun da haka kace ba matsala. Amma ina son ka san cewa duk abin da Halima za ta yi maka ni ma zan maka, kuma zan iya maka wanda ya fi nata.
Ƙarya kike yi. Halima ta fi ki kirki, ta fi ki mutunci, ta fi ki biyayya. Duk wani abu da yake tunani Halima ta fi ki. Ba kuma lalle ne ma ki kamo irin ta ba, ballantana ki za ki fita.
To da me ma Halima ta fi ni da shi?
Oho, ki kika sani.
Wato Halima, zaman ki haka babu aure a cikin gidan nan gaskiya ya ishe mu kuma yana damun mu ƙwarai da gaske. Da haka ya zama wajibi ki aure don ki ci gaba da rayuwarki a gidan mijinki ki zauna lafiya. Abin da nake so in sani shine, shin kina da wanda kike so wanda zaki aura?
Ba ni da wanda nake so.
To ni na samu miki wanda ya kamata a ce an haɗa ki da shi kun yi aure. Yaro ne mai nutsuwa, ɗan mutunci, ko yana da fahimtar rayuwa. Zan turo shi ya zo ku zauna da shi ku tattauna ku fahimci juna. In so sai a gabatar da aure kamar yadda al'adar ta haka.
Shi kenan Abba. Zan yi yadda ka umarce ni insha Allah.
Kukan me kike yi?
Abba, ba kuka nake yi ba. Ban san lokacin da hawayen yake zubowa ba.
To shi kenan, babu damuwa. Wanda bayanin da muke shine wannan. Zai zo ku tattauna da shi, in Allah ya yarda in kuka fahimci junanku to sai a yi duk abin da ya kamata. Allah ya miki albarka. Na ce kukan me ke, kin ce ba kuka ke ba, kuma kin ci gaba da yin kuka.
Abba, ba kuka nake ba.
Tashi ki ci.
Saurin fushi tushen yin da na sani.
Kasi da ya zo sulwa ke ba a fishi.
A.
Sauran fushi ya sanya idanu suna waye.
Yarinyar ko ta samu ta kuwa ne.
Sauran fushi, sauran fushi.
Haba Halima. Tun ɗazu ina ta miki magana kamar ba mutum ba ne bai zo wajen ki.
To ai ni baka san wani abu ba. Mutum ɗaya ne kawai yake ƙaunata a duniyar nan, kuma shi nake so. Idan ba shi ba zan taɓa son wani ɗan adam ba. Don haka idan ka ga dama ka tattara ina ka ina ka gabar ƙofar gidan nan, saboda abin da kake nema ba za ka taɓa samu ba a wurina. An ce ka tafi ka tsaya, ni kar ka zo ka haɗa ni a zo a ganna da kai a zata wani abu ne bayan ba komai. Ahmad, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ya za a yi ka tafi bayan na ganka kuma ka gani?
Mama Ahmad.
Ashe zaki tsayawa da wani ba ni ba? Eh. Dama zuciyata ta bani cewa ba ki dawo gidana ba. Ba ki aure ni ba.
A'a ban sani ba. Wallahi tallahi duk abin da ka gani ba gaskiya ba ne ba. Ina ƙaunar ka, ba abin da zai sa na daina son ka har abada. Wannan abin da kake gani wallahi ni ban san da shi ba. Kawai sharrinsa ne, ni ba ruwana da wannan magana. Kuma wallahi ba zan taɓa aure ba idan ba kai na aura ba. Wallahi ba laifina ba ne.
Kai! Kai! La ilaha illallah. Me kaka? Nace me kaka nan? Wannan dan Allah wannan rashin mutunci ne wannan dan Allah da Annabi. Wai Ahmad me kake nema, wani irin bala'i kake nema ka jamu a cikin gidan nan ne? Haka ake yi? Ban raba ka ban ce da kar kar zuwa wajen yata ba, ban ga maka kar zuwa mun gidan nan ba. Kamar ya ka fita. Kamar ya ka fitar ce da kai.
Wallahi Alhaji ba zan iya rabuwa da Maman Ahmad ba.
A?
Saboda in na rabu da ita zan iya mutuwa. Kuma daga cikin rabu da ita wallahi gara ka kashe ni kawai. A gan ka kashe ni kawai kai ma kanka ka riga ka san na mutu da san wacce ka fi ƙauna a duniya.
Dan Allah jona aikin banza. Jona aikin banza. To kai bari in gaya maka. Wannan yarinya da kake gani tun kafin in auri mahaifiyarta na gare da mujanu. Za ka zo kamar haukan banza haukan wufi. A nan gurin za ka zo kamar rashin mutunci? Ka rasa inda za ka yi rashin mutunci sai nan gidan? Me yake so a ɗauke ni a cikin garin nan? A bari sha sha koko yaya? Kamar ya ka fita. Ba, taron banza ta rufe za ka ba nan gurin? Kamar ya ka fita shi kai.
Ahmad. Ahmad sannu.
Wai za ka fita ko ba za ka fita ba? Kamar ya ka fita.
Ahmad.
Ba, ka wani mara sha da yake na aikin banza da wufi. Wai za ka fita ko ba za ka fita ba?
Sannu Ahmad.
Ke. Ke. Aikin banza kenan.
Umma. Umma.
Subhanallah, subhanallah. Me ya faru?
Yana kusa kuma ne kan ma ku ci a cikin unguwa a ɗauke ni ba sa abin da nake ba, a ɗauke ni mara mutunci. A amuda abin da nake so da kai dan Allah ka bazu ce ka. Ka ji da gaya maka? Wannan yarinya ya ta ce ni haife ta a ciki na. To kamar ka aure ta ne ka gama ba yadda za a yi kuma ba gudu ba ja da baya.
Alhaji na ga tana son shi ne sosai wallahi.
Da Allah ka bar wannan magana da Allah da Annabi. Wannan shashasha kamar irin wannan tana son shi wulaƙanta ta? Je ka abinka, ka yi haƙuri. Ni kuma duk matakin zan ɗauka zan ɗauka.
Na gode.
Na san me zan yi.
Allah saka da alheri yawa.
Je ka, je ka abinka.
Me yake faruwa?
Umma, Umma abu ne koro ne saboda Ahmad ya zo wucewa ya biya mu gaisa.
To da na san da wannan nema me zai sa in fito.
Zo, zo, ka mun wata alfarma. Ka yi wata alfarma don Allah da Annabi. Idan ka fita hanya yanzu, in ka fita hanya yanzu da ka ɗauki motarka, ka bi ta rubin kafarsa. Ka bi ta rubin kafarsa ga abin da za a yi. Je ka, je ka abinka.
Ba matsala. Na gode yawa.
Ka bi ta rubin kafarsa kawai ka wuce. Wannan hauka ne. Allah bai Musa mutane ba mu san abin da muke ba. Ke, ina wannan take?
Ya ba kya jin magana. Allah ya sa ya kama shi mai shagen duka.
Tana ina? Zo nan. Kin gani? Ki shiga hankalinki wallahi. Wato a cikin unguwa zaki mare ni ban san abin da nake ba kenan ko? A ɗauke ni mara mutunci a cikin unguwa ko? Wannan shashen yaron Ahmad shi ne na zo na same shi da ita fa nan ba.
Halima ce ba ta ji.
A'a.
Ba ta jin abin da ake gaya mata.
To shikenan tunda abin ya zama haka ne duk ta karkare gaba ɗaya.
Zan yi wa mutan magana ya turo min iyayensa in so gobe a zuwa karkare a ɗaura aure gaba da kuɗi.
Alhamdulillah.
Eh.
Hakan yayi.
Ba shikenan ba?
Fakat a zo ƙarshe.
Yaye.
Hakan yayi.
Nace yaye.
To kina nufin ba za ki aure ba kenan? Shi da gidansa ba za ki koma ba, haihata haihata. Aure ya kare tsakaninku da shi.
Gobe gobe nan za a ɗaura auren ya so kowa ya huta.
Alhamdulillah.
Eh. Kamar ya kike ina magana kina ce mun wai eh. Lami, ka fara. Ki shiga kamar yaya? Idan ki
Shiga ciki, shiga ciki, shiga.
Zan buge ki ba.
Aure fa.
Zan buge ki ba, na gaya miki ba. Dan Allah Lami ki gaba da Allah ku da ne Ta ki ta bana hauka.
Kai haƙuri. Ba ka dinga tsalle kamar za ka yi damba da
Ba zan ba ita ba. Bai ki gana abin da yarinya take mun hauka.
Ka tuna fa akwai shekaru, ba fa saurayi ba ne kai.
Ko ma dai menene? Ba zan san sai ta gidana ba, kina ganin yarinya tana neman ta tabo ta sa mini neman mutunci a cikin unguwa. Jawo hankali ya taɓa
Yanzu ta zuba da gudu ka je ka zame ka faɗi ba. Wa gari ya waya.
A'a. Kamo ruwan sanyi ta sa na yi surutu, kamo ruwan sanyi. Kamo ruwan sanyi.
Gobe za a ɗaura min aure.
Aure? Ke da wa?
Wallahi ni ma ban san shi ba.
Dan Allah ya haƙuri. Haƙuri dan Allah, dan Allah ki shiru.
Sannu. Me zan gani? Ahmed, tari da jini? Ke, a je a kai shi asibiti. Taban jam jam ne mota, ki je ki nemo mota a zo a kai shi asibiti. Tashi, tashi.
Hajiya, kada je asibitin nan.
Hajiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Alhamdulillah. Ba kin ga haka ake so.
Allah abun godiya.
Kai. Kin dai mun huta da dai wani kuma wani tsoma.
Wannan gutsuri tsoma wannan magana.
A'a. Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ki buga wa Hajiya Umma waya mahaifiyarsa. Ki gaya mata ki sanar da ki ce to a fa an fa daura auren Halima fa. Kin ga shikenan sai mu huta.
Alhaji, kada ce kuma kamar wani cin fuska ne.
Wannan cin fuska sauƙi muke nema dan Allah. Sai zo ya dinga neman hauro mana katanga. An gaya masa kurin a ce an daura auren ta shikenan kurin kowa ya huta. Ai neman sauƙi kuma muke. A gaya mata kawai. Allah na tuba shi irin wannan in ya taso hajiya ba zai a cika ba.
A'a. Hello?
Hajiya.
A Hajiya ce?
Ya Maryam.
Lafiya lau. Ina gajiya?
Masha Allah. Dama ta ne bari in kira in gaya miki. Yar gidanki ce dai Allah ya an daura aure.
To Allah sarki ayya. Yau aka daura? To Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin. Yawa na gode.
Madalla na gode. Sannu.
To ba shi kenan ba? Kin ga haka yabo ko? Mu ma sai mu huta.
Hajiya.
Na'am.
Yanzu kina ana sirrin alkawari, me ya faru?
Halima ce aka ɗaura wa aure tsohuwar matarsa?
Halima?
Eh. Ki je a nemo mota, kina ga yana tari yana jini yana aman jini. Ki je ki nemo mota.
To Hajiya.
Ahmed. Ahmed. A'a.
Yaya?
Me zan gani? Ku tsaya, me zan gani?
Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene Hajiya?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Yaya tashi a tafi asibiti. Hajiya menene?
Wala asibiti?
Yaya?
Ai ya cika.
Mun dai gaya musu mun fita kunya. Kuma mun fita ma kangin ma shi damun da yake mana. Ko kuwa?
Gaskiya.
Yawwa. To yanzu kira mun ita yarinyar, kira mun Halima.
Lalle ku a ɗan yi mata nasiha a jajjakun nan ta.
Ki yi mana.
Halima! Halima!
Na'am Umma.
To ki zo ki ji albishir. Kai, ai abu yayi. Allah dai tabbatar da alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Yawwa. Halima. Wato kina jina da kyau.
To.
Yaya?
Hajiya Ummu ce kuma take sake kira.
To a sama na sa tukuna. To in magana gudunmawa ce ki gaya mata ai ba.
Hajiya na mutu. Ahmad ne ya cika yanzu da la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
La ilaha illallah.
Yaya? Yaya?
Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wa
Menene kike salati?
Alhaji.
Eh.
Ahmad ne Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad. Halima! Me haka? Zuba mata ruwa tashi da Allah da zuba mata ruwa tashi.
Halima.
Zuba mata ruwa, zuba mata ruwa.
Halima.
Zuba mata ruwa, zuba mata ruwa. Ha, wani shi aka ce ki zuba mata ruwa.
Wani ruwa Alhaji ta ma ba ta numfashi.
Ka bai mata numfashi. Ka bai mata numfashi. Taɓa wuyanta.
Sauran fushi tushen yin da na sani. Akasi da ya zo sulwa ke ba a fishi. Sauran fushi ya sanya idanu suna waye. Sauran fushi, sauran fushi.
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'yan aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Sama ya kaɗa kai ba ku da amfani.
Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku, teku, teku.
Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓen. Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Wayo Allah, wannan riba ya zigi bace ba ya zigi bace ba ya zigi bace.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga.
Direba Makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku? A mutum ɗaya ne. Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Yo eh? To kwandakta, ko wanda ya tsaya da shi.
Ni ma yadda haka suke ai.
Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa aure. Shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai kai ni.
Wannan gashin baki naka ai ga ma ka haske dan bai da ma'ana.
Irin na lamaru ne.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai Can nasara sai dai rashin ta ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura Shirin.
Yawwa oga. Lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Wayo!
Direba makaho, muje zuwa.
Sauran fushi.
Sauran fushi tushen yan da na sani. Akasi idan ya shigo ba a sauran fushi. Sanyi ne ƙasar abido bargon rufa. Hawaye nake kanka jiki ya ɗau zufa. Ba ma a batun nutsuwa so ya taɓan kafa. Kwalli ta ya zai moro idan ba mishi. Sauran fushi tushen yan da na sani. Akasi idan ya shigo ba a sauran fushi.
Da ke zana ƙara rayuwa kanan shiri. Na zauna guri ɗaya ina miki tambari. Dokin zuciya sai ya saka ni cikin mari. Na zana danga so cikin da shi.